Na farko, a cire bambancin fati. Ka san yanzu matsalar, idan wannan dan fatan can ne, idan ba dan fatan bane, duk alherinsa ba ma gani. Tunda ba dan fatan bane, to kawai ana yin abin ne a shikenan, dan fatan mu ne ya ci, saboda mu kawai a bamu appointment. Me za mu sata, me za mu ci, me za mu zuba aljihun, ba wai ƙasa ta ci gaba. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Ba wai ƙasa ya ci gaba ba. Shi yasa za ga an ɗauki mukami an ba mu wanda bai san ma kanta ba, ka za a ɗauka a bashi, shi ma dai ya samu ya lasa saboda ɗan jam'iyya ne. Ba haka ake yi ba? Sai an cire bambancin jam'iyya. Idan shugaba ya hau mulki, ya zamanto cewa ya duba kowane irin mutum da yake nagarta, ko a wata jam'iyya yake, a ɗauko shi a bashi ya gyara ƙasar. Sannan na biyu, sai an cire me? Bambancin ƙabila. Jama'an fahimci abin da kyau? Wani ɗan kaza ne, wani Bahaushe ne, wani Bayarabe ne, wani duk sai an cire wannan. In ba a cire wannan, baya da za a ƙasan ya gyaru. Saboda me yasa na faɗa haka? Abin da ke faruwa shine, idan ɗan jam'iyya kaza ya hau, to zai yi ƙoƙari ya ga ya ba ma wannan ɗan jam'iyyar matsalan da dole nan gaba ku su za a zaɓa su zo su hau mulkin. Kun fahimta? Ai ko wannan kidnapping ɗin da kuka ana na ta'addanci, ai 'yan siyasa ne, 'yan siyasa ne, saboda su kawo matsala ma jam'iyya kaza, saboda nan gaba ku talaka ku ce jam'iyya kaza ta gagara, ta kasa. To so yanzu ya za a yi? Sai a ce to a koma jam'iyya kaza. Kun ga buƙatar su ya biya ko bai biya ba? Idan ɗan ƙabila kaza ne ya hau, to ɗan ƙabila kaza sai su ta haifan mishi da matsalar da dole za ku ce yanzu ba ga shana gwamma kafiri da musulmi ba? Ba a faɗin haka? Yanzu mutane da yawa suna cewa gwamman mulkin wa mai yan malfa da wannan mulkin. Me ja haka? Saboda kutun gwila da gangar ake yin haka, saboda kowa yana kare muradinsa ne da bukatarsa. Sai ran da aka cire wannan abin, za a zauna lafiya. Da kuma bambancin matsalan bambancin addini da ake kawowa shine duk wanda ba musulmi ba ya hau, kutun gwila. Musulmi ya hau, kutun gwila. Wancan 'yan addinin su zo su yi kutun gwila. Ina fata an gane. Musamman an fi samun ɓangaren su wannan matsala, tunda mu addini mu ya koya mana yin adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin.
ولا يجرمنكم شنعان قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kar kiyayyen wasu mutane ya sa, shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu, ya sa ku kuƙi musu adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci ko da ba kuna da takun saka tsakaninku. I'dilu huwa me? Aqrabu littaqwa. Duk wannan abin da ya kawo mana wayannan matsalolin rashin istikama ne. Mu koma zuwa ga Allah magani, saboda shi Allah ka'ida ne yake da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce atadruna ma haqqullahi alal ibad? Shin kun san haƙƙin Allah akan bayansa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Sannan kun san haƙƙin bayi akan Allah? Suka ce Allahu wa rasulu alam, Allah da manzon su suka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan baya shine su bauta masa ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. Wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'azziba man la yushrik bihi shay'an. Haƙƙin bayi akan Allah kuma shine kar ya azabtar da wanda bai masa shirka ba. Yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Man yushrik billahi faqad harrama Allah.
ومن إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواهم النار وما للظالمين من أنصار.
يشرك بالله.